أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ‘Yan uwana ɗalibai ko ‘yan uwana almajirai, barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da sake saduwa a wannan karatu namu na littafin Akhdari, inda muke karantawa, muke ja, muke fassara, kuma sannan muke bayani daidai gwargwado na daga abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu game da shi wannan littafi mai albarka. Insha Allahu a yau za mu ci gaba daga inda muka kwana, wanda a darasinmu da ya gabata mun yi bayani akan wane ne mukallafi, waɗansu abubuwa ne suke wajaba a gare shi, wane abu zai yi, wane abu ne ba zai ba, ya zai yi kaza, ya zai yi kaza da makamantansu. A yau insha Allahu bayan mun ji waɗancan abubuwa da shafi imani da kuma abubuwa da dama, a yau za mu tashi ne akan fasali na tsarki, wanda za mu ji bayani akan yaya shi tsarki yake, rabe-rabensa guda nawa ne, da yaya ake yin tsarkin da makamantansu insha Allahu. Malam ya soma da cewa faslun fi ɗaharati, wato rabewa a cikin ɗahara, ko mu ce wato fasali ko babi da zai magana akan tsarki. To malam ya ce mana me? At-taharatu, tsarki, ismani, ta kasu kaso guda biyu. Nan tsarki ya kasu kaso nawa ne? Guda biyu. Na farko shine me? Taharatu hadasin, tsarkin kari, wa taharatu khabasin, da kuma tsarkin dauɗa. Waɗannan guda biyun ababa ne mabambanta, wato wannan su ne rabe-rabe na shi tsarki. Idan mun ce ɗaharatu hadasin, wato tsarki na kari, tsarkin kari shi ma kansa ya kasu wato guda biyu, wanda akwai asgar, akwai ƙanana, akwai akbar, akwai manya-manya wanda suke leading to wannan shi rashin tsarki da sauransu. A nan misali shine idan mun yi magana akan hadasi, tsarki wato na kari, akwai waɗanda maybe misali mutum alwalarsa ta karye, maybe ya yi bayan gida ko ya yi fitsari ko makamantansu, kaga waɗannan su ne ƙanana kenan. Akbar kuma, akbar su ne wato kamar misali maybe mutum ya sadu da iyalansa ko mafarki da makamantansu, kaga wannan duk hanya ce ta rashin tsarki kenan. Wanda me dole sai mutum ya a wancan na farko da muka faɗa na asgar ɗin can, mutum alwala zai sake. Maybe misali mutum ya yi bayan gida, kaga dole sai ya sake alwalarsa. Ko kuma mutum ya yi rihi, shi ma wannan mutum sai ya wato saboda iska kenan, mutum sai ya alwala, ko kuma mutum ya kama ruwa ya fitsari kenan, shi ma wannan mutum sai alwala. Wannan ƙanana kenan. Su kuma akbar, akbar kenan, wato manya ɗin, maybe misali mutum ya sadu da iyalansa, to kaga wannan wanka ya wajaba a kansa, ko mafarki da makamantansu. Duk waɗannan su ne mai rabe-rabe na shi ɗaharatu hadasin, wato tsarkin kari kenan. Sai kuma muna da mai ɓangare na biyu, ɗaharatu khabasin, wato tsarki na dauɗa, wanda maybe shi kuma a jikin tufafinka ne ko inda ake sallah ko makamantansu. Wannan shine rabe-rabe na tsarki, wato tsarkin kari da kuma tsarki na dauɗa. To sai malam ya ce mana me? Wala yasihu jami'u, dukkan waɗannan baki ɗayan, wato tsarkin kari ko tsarkin dauɗan nan, ba sa halatta ko ba sa yiwuwa illa bil ma'i, sai da ruwa, at-tahiri, mai tsarki, al-mutahhiri, mai tsarkake waninsa. A nan gurin ruwa ɗinmu da za mu yi amfani da shi gurin tsarkake jikinmu ko tufafinmu ko makamantansu ko yin alwala ko yin wanka, wajibi ne ya zamanto mai tsarki ne ko me mai tsarkake waninsa. Wanda misali akwai ruwa mai tsarki amma ko me ba mai tsarkake waninsa ba. Sannan kuma akwai ruwa mai tsarki kuma mai tsarkake waninsa. Sannan kuma akwai ruwa mara tsarki wanda kuma mun san me ba abin da zai yi. Misalin waɗannan guda uku shine me? Ruwa mai tsarki ko kuma wanda ba tsarkake waninsa shine me? Ruwa ne ga shi nan sai lemo, misali lemon kwalba sai ya zube a ciki, ko kuma wato madara ta zube a ciki, ko siga ko gishiri sai ya faɗa cikin wannan ruwa. Kaga me? Ai gishirin nan ko lemo ko kuma wannan abin namu da ya faɗa cikin wannan ruwan mai tsarki ne shi. To therefore wannan ruwan namu za mu yi aiki da shi wajen yin wanka misali, ko kuma misali mu ce waje na wato da ya shafi sha. Misali wankan da fa da muke magana shine ba wai muna magana akan wanka da za mu yi amfani da shi gurin wato mu ce kamar wanka normal na wankan janaba ba. A'a, muna magana akan wanka na irin wankan jin sanyi. Ka je ka yi ƙwallo ko ka yi training ka motsa jikinka, ka yi gumi kafin ka yi wanka, to wannan lafiya za ka yi da shi da sauransu. Amma wanka na janaba ba za mu yi da shi ba. To wannan shine me? Ruwa wato mai tsarki, amma me ba mai tsarkake waninsa ba. Mun gane wannan? To sannan kuma me wani ruwa ne kuma wanda wato shi gaba ɗayansa wato najasa ne gaba ɗayansa? Maybe ruwanka ne Sai ba haya ya faɗa cikinsa, ko kuma fitsari ko makamantan suka faɗa cikin wannan ruwan naka. Ka ga mai wannan ruwan ba za mu sha ba, ba za mu wato ba za mu ibada da shi ba da sauransu ba, sai dai a je a zubar da wannan ruwa da sauransu, kamar da can mai bin Ashir gama cewa ƙuri'a a zubar da wannan ruwa da sauransu, ko Ashmawi ya faɗi wannan magana. To sai kuma na gaba a cikin su, wato shi ne wato ruwa mai tsarki da kuma mai tsarkake waninsa. Shi kuma wannan shi ne ruwa wanda wato ga shi nan mai clear ne, wato lafiyayye ne, kuma babu wani nau'i na abin da ke mai tsarki kuma tsarki da ya faɗa cikinsa da ya zama yana cikinsa. Misali ruwa ne wanda abin da ya faɗa cikinsa ɗahiri ne gaba ɗayansa. To wannan ruwan da shi muke buƙata, ko shi ne za mu yi amfani da shi wurin yin tsarki da yin ibada da sauransu. To a nan gurin kamar ka ce wa akramakallahu, shin wai wannan wane ruwa ne ɗahiri kuma wato ruwa ne mai tsarki kuma mai tsarkake waninsa? Sai ya ce maka wa huwa, shi ne wannan da allazi, wannan da lam yatagayyar launuhu, wanda launinsa wato kalarsa ba ta canja ba. Mun san misali a ce ai ruwa ai colourless ne ko ba shi da kala. Misali ruwanmu ga shi nan fari misali ko, sai ya koma ja, ko kuma ya koma kore, ko ya koma baƙi ko makamantansu. To lam yatagayyar launuhu, wanda launinsa bai canja ba, au ɗa'amuhu, ko kuma ɗanɗanonsa, au ra'ihatuhu, ko kuma ƙanshinsa. Mu gane waɗannan su ne abubuwa guda nawa? Guda uku: launuhu, kalarsa, au ɗa'amuhu, ko ɗanɗanonsa, au ra'ihatuhu, ko kuma ƙanshinsa na wannan ruwan namu bai canja ba. Mu fahimci wannan. Amma ga ƙarin bayani, wani zai ce a to yanzu misali ruwan da maybe inda ramin yake duk ƙasa ce fa, ko baƙar ƙasa ce fa, to yaya? Sai malam ya ce maka me? Mu kiyaye bima yufariquhu galiban, daga abin da yake rabuwa da shi a galibi. Ka ga kenan misali yanzu kawai ka ɗebo ruwanka sai ka ajiye, sai zabibi ɗinka sai ya faɗa cikin wannan ruwan naka. Mun san zabibi akwai ja, akwai kore, akwai waye ko, sai ya faɗa ciki. Ka ga me zai canza kalar wannan ruwan ya koma kalar wannan zabibin namu. In baƙi ne ya koma baƙi, in ja ne ya koma ja. Ka ga wannan me yana rabuwa da shi a galibi. Mun gane wannan? Sai ya ce kawai misali kazzaiti, kamar mai ko kitse. Misali ka ɗauko manjanka ko man gyaɗanka ko kuma man shanunka misali ko kitsen, sai ya faɗa cikin wannan ruwan naka. Ka ga dole ya canza mai kalarsa. Zai kala misali in manja ne ɗan ja ko man fari ne ko dai ya fara wannan ƙwana da sauransu. To ka ga me wannan ruwa ba za a yi amfani da shi gurin ibada ba. Wassamani shi ne kamar kitse ɗin kenan da na faɗa kenan kamar ɗazu, shi ma ya canza ruwanmu, ba za mu yi amfani da shi gurin ibada ba. Waddasami, da miya, kullihi, dukkaninta. Miya walau miyar taushe ce ko miyar kuka ko miyar dage-dage ce ko ma wace kala ce ma dai, ko miyar kuɓewa da sauransu, to wannan ruwan namu ya tashi daga mai tsarki mai tsarkake waninsa, sai dai mai tsarki amma kuma ba mai tsarkake waninsa ba. Iyakaci mu yi amfani da shi gurin girki ko sha ko wani abun namu na daban da muke so mu yi da shi, amma dai ba na ibada ba. To wal wazahi, da ruwan ƙanzo, irin misali ruwan nan na wato irin ruwan kwatami haka, duk wannan shi ma ba za mu yi amfani da shi gurin ibada ba. Wassabuni, da ruwan da kuma sabulu. Sabulu kana ɗan ka ɗauko sabulu ka ajiye, ko yara suna wasa sai ka wulla masa sabulu cikin ruwanka. To wannan ruwan namu ya tashi daga mai tsarki tsarkake waninsa, sai dai mai tsarki ɗin amma dai ba dai ɓangaren ibada ba. Wal wasakhi, da ruwa dai na ƙazanta shi ma, wa nahwihi, da makamantansu. Duk waɗannan abubuwan za mu ga cewa me suna rabuwa da shi a galibi, ba dole ne ruwanmu sai ya haɗu da wannan abun ba. Mu kiyaye wannan. Amma me wala ba'sa, babu laifi, bitturabi, da turɓaya. Misali ƙasa ce ga ta jar ƙasa, wannan ba laifi, domin me wannan a koda yaushe ma shi yakan haɗu da shi wannan. In ruwanmu misali irin ramin ruwan misali jar ƙasa ce, za mu ga ruwan ya yi kalar ja. In ma wata yelwa ce, in ma koriya ce, in ma mene ne ma dai kalar wannan ƙasan gurin ne, wannan babu laifi. Wal ham'ati, da wato ƙasan nan ta wato gishiri kenan, ko mu ce ta siminti kenan, wassabakati, ƙasar gishiri, wal ajuri, da ƙasan taɓo ko ta limestone wato siminti kenan, duk wannan wato babu laifi, wa nahwihi, da kuma makamantansa. To duk waɗannan abubuwa ne wanda idan ruwanmu ya haɗu da su, to wannan ba mu da wato babu laifi idan sun haɗu da shi, wannan ba issue ba ne ba. Mun gane wannan? Wannan shi ne abubuwan da ya kamata mu kiyaye su. Idan muka ce alham'atu shi ne misali kamar taɓo kenan haka, asabakatu kuma shi ne ƙasa ta gishiri, al'ajuri kuma shi ne misali limestone, wato kamar ƙasa da ake amfani da ita gurin haɗa siminti, shi yasa muke ce mata ƙasar siminti kenan, ake gasa ta kenan ta zama siminti. To waɗannan su ne me bayani akan abin da ya shafi.
wato tsarki kenan na shi wato kashe-kashen tsarki ɗin da kuma shi wato ruwan da za mu yi amfani da shi wurin ibada, ya yake, me ya kamata ya samu, me ya kamata kada ya yi da makamantansu. So wannan su ne abubuwan da muke da buƙata na ɓangaren wannan kenan. To sai mu kwana nan gurin insha Allahu. A darasi na gaba kuma sai mu tashi kan fasali, wato inda za mu ji bayani akan wato yaya ake gusar da najasa idan ta ayyanu ko mun gano ta, ya za a yi, wankewa za mu yi, yayyafi za mu yi, me za mu yi da sauransu. Insha Allahu za mu ji bayanin wannan a darasi na gaba insha Allahu. Har kullum dai muna roƙon Allah ya kai lada zuwa kabarurruka na malamanmu, shehunanmu da sauransu da iyayenmu. Idan sun rasu Allah ya gafarta musu, wanda kuma suke da rai kuma Allah ya ba su lafiya da nisan kwana. Buƙatunmu na alkhairi wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ya biya mana su kuma ya ba mu ladan abin da muke karantawa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da kuma muka faɗa ba daidai ba Allah ya ba mu wato Allah ya yafe mana kurakuranmu da muka faɗa da ba daidai ba, sa kuma ya ba mu ikon yin amfani da abin da muke saurara kuma muke karantawa da yin amfani da shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.